Baby Zuma kashi na 20. Anisha ƙanwar Ammi ce da ke London. Arif bai farka ba sai da Ammi ta tada shi don ganin yamma ta fara yi sosai. Ya shirya ya je asibiti kar Daddy ya san bai je ba. Part ɗin shi ya wuce ya ƙara watsa ruwa. Sannan ya shirya cikin ƙananan kaya, feshe jikin shi da turaruka masu daɗin ƙamshi, sannan ya ɗauki key ɗin motar shi ya fita zuwa asibiti. Yana zuwa hospital ɗin, direct room ɗin da take ya wuce. Yana shiga ya nufi inda Inna Larai take. Nafisa tana ganin shi a zuciya ta ce, "Wow, wannan kyakkyawa ne sosai. Dama akwai namiji mai kyau haka?" Arif kuwa daman bai kalli inda Nadira take ba. Gaida Inna Larai har take mishi Allah ya sanya alheri, bai amsa ba, kawai ya kalli Nafisa ganin ta zuba mishi ya ce, "Ke lafiya?" Kunya ta ji ta ce, "Ina wuni?" Ciki ciki ya amsa. Sannan ya ce, "Wace ce ke?" Nafisa ce, "Ni ne Nafisa, ƙanwar Anty Nadira ce." Ce, "Wace ce kuma Nadira?" Nafisa ta nuna Nadira da take bacci, kallon ta ya ga wani irin masifaffen kyau da ta ƙara, fuskar ta yayi fayau, ta ƙara haske, dogon hancinta ya ƙara fitowa sosai. Kau da kai ya taɓa baki ya ce, "Ya sunanta kika ce?" Nafisa a zuciya ta ce, "Ko dai dokta ne na ce mishi Nadira, bara na faɗa mishi asalin sunanta kawai." Cikin tsawa ya ce, "Ke, ina tambayan ki kin mun shiru." Nafisa ce, "Aisha Abubakar ne sunanta." Arif ya ce, "Amma ɗazu kamar ba haka kika ce ba." Ta ce, "Anty Nadira ake ce mata dai." Shiru yana tunanin sunan da Yasir ya faɗa mishi na budurwar shi da yake nema. Ya ce, "Na dai ce waccan kamar ya ce min ba Nadira ba." Tsaki ya ce, "Wai Nadira, sai ka ce sunan mage." Sannan ya ce, "Bata tashi ba ne?" Nafisa ce, "Eh, tun da muka zo bata taɓa tashi ba, wai doctor dai ya ce wai alluran bacci ake mata." Arif ya ce, "What? Kina nufin wai tun da aka kawo ta asibitin nan bata farka ba?" Nafisa ta gaɗa kai alaman eh. Tsaki ya saki sannan ya ce, "Na san dama haka zai faru." Ya ce, "Shirya, za mu canza mata asibiti ne." Nafisa ce, "To." Sannan ta yi saurin kwashe komi nasu. Inna Larai ma ta tashi ta fara tattara kayan abincin da take kawo musu. Zuwa yayi inda take, sa hannu ya ɗauke ta cak. Gashinta ya zubo don daman kanta ba a tafke yake ba, tattara gashin ya cikin hannun shi yanda ba za a iya ganin tsawon shi ba suka fito a ɗakin. Daidai lokacin Dr. Musti yana ƙoƙarin shiga ɗakin. Dr. Musti ya ce, "Ina za ka kai ta kuma? Haka bai dace ba tunda ba a baku sallama ba." Wani banzan kallo Arif ya bi shi da shi wanda zan dawo kanka kai ma, sannan ya bar gurin da ita. Inda ya fakin motan shi ya nufa, ya buɗe baya da ɗayan hannun shi sannan ya kwantar da ita. Ya ce da Nafisa ta shiga gaba, Inna Larai ta zauna a baya tare da ita. Haka aka yi sannan ya tada motar ya bar asibitin. Dr. Musti hankalin shi ya tashi, tsoron shi kar su gano alluran bacci ake mata ko kuma su yi bincike akan result ɗin ƙaryan da suka yi. Da sauri ya kira Dr. Anwar. Ringing uku ya yi ya ɗauka cikin damuwa. Dr. Musti ya ce, "Dr. Anwar, akwai problem fa." Dr. Anwar ya ce, "Me ya faru ne?" Dr. Musti ya ce, "Arif ya ɗauki yarinyar nan sun fita asibitin nan da ita. Dan gani nake ma kamar wani asibiti zai canza mata." Dr. Anwar ya ce, "Ta ya ka bari haka ta faru to kai?" Dr. Musti ya ce, "Ya zan yi? Ka san Arif akwai kwarjini, wallahi shi yasa na kasa komi akai, ni tsoro ma nake ji."
Dr. Anwar ya ce, "Shi yasa na ce maka mu kashe ta kawai yanda ba wanda zai gane, ka ƙi. Yanzu gashi asiri ya tonu, ka nuna ba za ka iya ba. Da na san haka zai faru da na zo na yi da kaina." Dr. Musti ya ce, "A'a Dr. Anwar, wallahi ba zan iya kisa ba. Kawai ni dai yanzu me abin yi?" Dr. Anwar ya ce, "Ai ni yanzu kawai in dai ba su yi nisa ba ka bi su ka gano asibitin da ya canza mata. Idan ba haka ba to wallahi asibitin mu zai samu matsala ko kuma a kama mu, balle na san Arif zai iya." Dr. Musti ya ce, "Dr. Anwar, wallahi ka cuce ni, ina zama na lafiya ta a asibiti na za ka ja min matsala." Dr. Anwar ya ce, "Son kuɗinka ya ja maka haka. Yanzu dai ka je ka yi abin da yake gabanka, idan ba haka ba muna cikin matsala." Dr. Musti ya kashe waya ya nufi parking space, ya shiga motar shi ya fara bin hanya, amma ko alamarsa bai gani ba. Wani babban hospital ya wuce da ita. Suna zuwa aka ba su kati sannan aka ba su room. Arif ya samu babban doctor a ofis ɗin shi sannan ya mishi bayanin abin da ya faru. Doctor ya ce, "Babu damuwa, za mu duba ta kuma za mu yi bincike sosai a kai." Godiya ya fito a ofis ɗin. Sannan ya kira Daddy ya faɗa mishi akan ya canza mata asibiti. Daddy ya ta faɗa wai akan me yasa ya canza mata asibiti. Sannan ya ce, "Faɗa min wani asibiti ka kai ta, Arif." Arif ya faɗa mishi, ya ce, "Suna nan zuwa daga rani." Ya ce, "Tom Daddy," sannan ya kashe wayar. Dr. Musti kuwa duk hanyar da zai yi.
Ya gansu ya bi, amma wallahi ko mai kama da motan Arif bai gani ba. Takaici duk ya ishe shi. Kiran Dr. Anwar ya faɗa mishi shi fa bai ga asibitin da suka je ba, bai ga motan Arif ba. Ya faɗa mishi haka, Dr. Anwar ya kashe wayar shi. Dr. Musti ya ƙara kiran Dr. Anwar, ya ƙi ɗauka. Daga ƙarshe ma ya ji wayar a kashe take. Dr. Musti bai san lokacin da kuka ya kufuce mishi ba. Lallai Dr. Anwar ya sa shi akan masifa da ya san Allah ne kaɗai zai fitar da shi, don muddin Daddy ya gano gaskiyan al'amarin, tashi ta ƙare kam, ko a wurin Daddy balle Arif kuma da suka ƙulla ma sharri. Arif yana zaune yana karanta message ɗin da Jamsu ta yi mishi. Daddy da Granny suka ƙaraso inda yake. Granny ta ce, "Kai Arifu, shine da wani iya yi zaka canza mata asibiti?" Arif ya ce, "Granny, ba iya yi ba ne, haka ina ganin sai ya fi shi ya sa." Daddy ya ce, "Yanzu tana wani room ne?" Arif ya ce, "Tana room 3, amma likitoci suna kula da ita a yanzu." Daddy zai magana kenan doctor ya ƙaraso gurin. Ya ce, "Ku same ni a ofis ɗina." Ba musu suka nufi ofis ɗin nashi, Granny, Arif da Daddy. Suna zuwa ya ba su guri suka zauna, ya gaida Daddy da Granny cikin girmamawa, suka amsa cikin fara'a. Sannan doctor ya rubuce-rubuce a takarda, ya cire ƙaramin medicated glass ɗin shi a gefe. Sannan ya ce, "A gwajin da muka yi mata, gaskiya mun gane ana mata alluran bacci sau uku a rana, wanda inda an ci gaba da yi mata to fa za ta samu matsalar da zai iya sa duk kowane ɓangare na jikinta ya daina aiki gaba ɗaya, saboda alluran mai ƙarfi ce wacce ake mata. Amma alhamdulillahi, tunda ka yi saurin kawo ta wannan asibitin, za mu ɗaura ta akan magunguna, insha Allahu za ta farka zuwa anjima abinta. Tunda lafiyar ta ƙalau, sai dai ba za ta samu ƙarfi sai a hankali saboda jikinta ya kwana biyu ba tare da an motsa shi ba saboda lafiyarta." Daddy ya ce, "Dr. Mustapha ya faɗa mana yana mata allura saboda ta samu hutu ne a jikinta sosai, saboda cikin da yake cikinta ya zube, ta sha wahala sosai." Doctor ya ce, "Ciki kuma? To ai ni ban ga wani alama tana ɗauke da ciki ba, balle kuma a ce har ya zube. Lafiyar ta ƙalau gaskiya." Granny ta ce, "Kana nufin wai bata ɗauki ciki ba kuma ba ciki ne ya zube a jikinta ba?" Doctor ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, saboda gwajin da muka yi mata mai gaba ɗaya ne, ba wani alaman abin da ke ciwo a jikinta, balle har a ce ta ɗauki ciki ya zube. Bata taɓa ɗaukan ciki ba." Kiran doctor aka yi a waya, ya ɗauka da sauri ya ce musu yana zuwa saboda an kawo wani mara lafiya yana emergency room. Ya fita ofis ɗin da sauri. Arif ya kalli Daddy ya ce, "Kun gani ko? Daddy, na faɗa muku cewa ban mata ciki ba, kawai sharri suka yi min. Ni na san cewa dai na ɗauko ta na kawo ta gidana." Ya ba su labarin komai da ya faru a lokacin da abin ya haɗa su da Dr. Anwar har ya yi mishi wannan sharrin. Daddy da Granny suka yi shiru suna mamakin makirci irin na Dr. Anwar. Daddy ya ce, "Amma Arif, kai ma baka kyauta ma kanka ba, gashi nan ai gobe ka sake ɗauko mace cikin gidanka. Su kuma Dr. Anwar da Dr. Musti, duk inda suka shiga sai na sa an binciko min inda suke su amsa laifinsu." Arif ya ce, "Tom Daddy, tunda yanzu kun gane gaskiya, don Allah ka bani izini na sawwaƙe mata, tunda ita ma daman can bata san da wannan maganan ba, shikenan kowa ya huta. Ko da ba ku yadda ba, za ku iya tambayar ta idan ta farka, ni ban mata komai ba." Daddy ya ce, "Ka yi duk abin da ka ga dama Arif, tunda ban yi tsatsauran bincike ba na yanke hukunci, ka yi abin da kake so." Granny ta ce, "Ban yadda ba to ni. Kenan ka ba shi izinin ya maida musu yarinya bazawara. Shin ka yi tunanin cewa abin da zai je ya dawo a kai shi ma? Kar ka manta yau fa aka ɗaura musu aure. Idan ya rabu da ita to shi ma haka ya shafi zubar mana da mutuncinmu saboda zargin mu za a yi. Ka yi tunanin mahaifiyar yarinyar kuwa. Don Allah ka tausaya ma maraicin yarinyar nan, ko ba komai ka taimaki rayuwarta." Daddy shiru ya yana nazarin maganar Granny. Arif ya ce, "Amma ai Granny, ita ma ba ta so na, ni ma ba na son ta. An taɓa zaman aure haka?" Granny ta ce, "Koya wa juna son juna za ku yi. A lokacin wallahi ba ka taɓa ganin mijinka, amma za a ɗaura muku aure da shi. Ko uban mahaifin naka ban san shi ba sai bayan an ɗaura mana aure, kuma ko son juna ban ba, amma haka muka koya wa juna son juna. Ba gashi na haifi ubanka ba?" Arif ya ce, "Da da yanzu fa akwai bambanci Granny. Kawai ku yi haƙuri, zan sake ta ni kam, dan ba zan iya zama da ita ba." Daddy ya ce, "Kar ka fara wannan gangancin, ka yi haƙuri ka zauna da ita tunda an riga da an ɗaura muku aure da ita." Arif ya ce, "Daddy, ba na ƙaunarta asali, wallahi tsanarta ne." Yana gama faɗin haka ya fito daga ofis ɗin doctor ya bar asibitin gaba ɗaya cikin takaici. Duk Granny ne ta ƙara haɗa wannan abun wallahi. Daddy da Granny suka koma ɗakin da take. Cikin ikon Allah ta farka. Nafisa na kusa da ita tana bata abinci, dan da wani irin yunwa ta tashi. Tana farka suka ji tana cewa, "Yunwa."
Amma da ƙyar take iya haɗa kalmar yunwa. Cikin murna Nafisa ta ce, "Alhamdulillahi, Anti Nadira, kin farka?" Ta faɗa da sauri tana zuba mata abinci a plate, sannan suka gyara mata kwanciya, suka sa mata filo a bayanta don jikinta ba ƙwari. Nafisa ta fara bata abinci. Granny ta ce, "'Yata, kin tashi ne? Alhamdulillahi." Nadira ganin baƙin fuska bata san su ba yasa ta zuba musu ido duk nauyin da idonta yake mata. Bata iya cewa komi ba, kawai ta ci gaba da amsan abinci a hankali. Daddy ya ce, "Za mu tafi gobe, za mu dawo insha Allahu." Nafisa ta ce, "To shikenan Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alheri." Daddy ya ce, "Ba komi, kin gaya ma mamanku ta farka ko?" Nafisa ce, "Ai ba waya a hannuna ne." Daddy ya ce, "Tom, ba damuwa, zan faɗa mata da kaina insha Allahu." Sannan Granny ta shafa fuskar Nadira ta ce, "Allah ya miki albarka kuma Allah ya baki lafiya 'yata." Sannan suka fita a ɗakin. Nadira har ta ji tsohuwar ta kwanta mata a rai haka kawai. Girgiza kai ta yi alamun a'a ta ƙoshi, sannan Nafisa ta ajiye plate ɗin ta bata ruwa ta ɗan sha da yawa. Arif ko tunanin ya wuce gurin James kawai ke ko hankalin shi zai kwanta. Kawai ya fasa ya wuce gida don yana son ya kasance shi kaɗai ne. Ko da ya je gidan ya samu Amma a falo, zama ya kusa da ita faɗa mata komin da ya faru. Amma ta ce, "Ni na san ko Daddy ya yarda ka rabu da ita, Granny ba za ta taɓa bari ba, don na lura kamar ita take ƙara zuga Daddy kawai. Son, ka yi haƙuri, idan ka samu wacce kake so sai ka a aura maka ita kawai." Arif ce, "Ammi, ni fa ba na son zama da yarinyan wallahi." Ammi ta ce, "Ka yi haƙuri son, ka san ni yanzu ba abin da zan iya saboda furucin Daddy, amma na maka alƙawarin za ta ci ubanta muddin ta sa ƙafa ta shigo gidan nan." Arif cike da farin ciki ce, "Shi kenan Ammi, na san ko ke ma za ki kora min ita. Bara na je ne sallah tunda na ji an fara kiran Magrib, sai na huta daga nan." Ya miƙe. Ammi ta ce, "Abinci fa?" Ya ce, "Ki sa Ifti ta kawo min sama." Yana faɗa yana haura upstairs. Washe gari tun safe Nadira ta ce ita tana son komawa gida ta ga mama, ba ta son zaman asibiti. Bayan nan da Nafisa ta iya haka ta je ta amsa musu sallama, suka shirya suka tafi, sai dai Nadira ba ta da ƙwari a jikinta, sai da Inna Larai da Nafisa suka riƙe ta. Daman Nafisa ta neman musu keke napep, ta faɗa mishi inda zai kai su, suka sa ta a ciki suka kama hanyar gidan mama. A hanya Nafisa ta ga ba gidanta suka nufa ba, ta ce, "Nafisa, ina kuma za mu?" Cikin murya ƙasa ƙasa ta yi magana don ba son magana take ba. Nafisa ta ce, "Anty Nadira, ai Mommy an bata gida yanzu, can muka koma da zama." Nadira cike da mamaki bata ce komai ba har suka isa dan ƙareren gidan da ta san ya fi nata haɗuwa nesa ba kusa ba. Suna isa Nafisa ta sallami mai napep, sannan suka riƙe ta ta yi knocking gate, aka buɗe musu suka shiga. Nadira kuwa ta san gidan ya haɗu, amma tana mamaki wa ya ba ma mama wannan dan ƙareren gida haka. Tana wannan tunanin ne suka shiga falon. Mama tana zaune ta miƙe ƙafarta, 'yan aiki suna mammatsa mata ƙafa don tsami yake mata. Tana ganin su ta miƙe da sauri ta kamo Nadira ta ce, "Nadira ta, kin dawo? Sannu, ya jiki?" Ta faɗi tana zaunar da ita akan kujera. Nadira kuwa falon ta bi da kallo tana mamakin haɗuwa da tsaruwan shi. Mama ta ce, "Alhamdulillah, kin dawo kin samu lafiya, Allah ya ƙara sauƙi." Nadira ta ce, "Amin mama." Sannan ta gaida ita. Nadira ta ce, "Mama, wa ya baki wannan gidan haka?" Mama ta ce, "Am haba 'yata, daga dawowanki ko huta baki ba, za mu yi magana anjima." Ta kira sunan Nafisa, "Ki ɗauke ta ki kai ta ɗakin ta, ku je ta yi wanka, idan ta yi sai ta ci abinci ta huta."